Bahaushiyar tasha mai tsage gaskiya komai ɗacin ta. Masu kallon mu, za ku kalli labaran dare daga nan Matashiya TV. Farko ga muhimman kanun su. Gwamnatin tarayyar Najeriya ta mayar da kuɗaɗe masu yawa ga wasu ƙasashen ƙetare bayan karɓo su daga hannun 'yan damfara. Hukumar bayar da agajin gaggawa ta ƙasa NEMA ta ƙaddamar da rabon kayan tallafi ga sama da mutane 500 da ambaliyar ruwa ta shafa a Kano. Rundunar 'yan sandan jihar Adamawa ta tabbatar da yin garkuwa da wasu limaman mabiya addinin Kirista a jihar. Sama da mutane 10 ne suka rasa rayukansu sakamakon wani haɗarin mota da ya afku a jihar Neja. Masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa da ku. Yau dai muna Asabar 23 ga watan Sha'aban, hijirar manzo sallallahu alaihi wasallam daga birnin Makka zuwa Madina na da shekara 1446, daidai kenan da 22 ga watan Fabrairun shekarar 2025 miladiya. Kanun labaran kuka saurara, yanzu kuma ga cikakkun su har ma da wasu ƙarin labaran tare da ni Mansur Umar. Gwamnatin tarayyar Najeriya ta miƙa kuɗi kimanin dala 132,364 da kuma naira miliyan 78,566,324 da aka karɓo daga 'yan damfara ga ƙasashen Amurka, Sipaniya da Swaziland. Dukka wannan dai a ƙoƙarinta ne na yaƙi da kuma daƙile cin hanci da rashawa da kuma biyan diyya ga waɗanda aikin 'yan damfarar ya shafa. Shirin miƙa kuɗin dai ya gudana ne ƙarƙashin hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa ta EFCC, wacce ayyukanta ne suka gano kuɗaɗen da sauran kayayyaki daga ƙananan 'yan damfara a faɗin ƙasar. Taron, wanda ya gudana a shalkwatar ta EFCC da ke Jabi a birnin tarayya Abuja, ta samar da kuma ɗaga ƙimar Najeriya a idanun ƙasashen ƙetare. Mai magana da yawun hukumar ta EFCC, Dele Oyewale, da yake magana a yayin taron, shugaban hukumar Ola Olukayode ya bayyana farin cikinsa game da taron, ya kuma bayyana cewa wannan ƙoƙari ne na wanzar da kyakkyawan shugabanci da kuma saisaita tattalin arziki da tabbatarwa da duniya cewa Najeriya ba mafakar masu aikata laifi ba ce. Abubuwan da aka miƙa ga wakilan ƙasashen bayan tsabar kuɗi, akwai ababen hawa da kuma gidaje ga 'yan ƙasashen na Sipaniya, Amurka da kuma Swaziland. Wakilan da suka karɓi kayayyakin sun haɗar da ambasadan ƙasar Sipaniya a Najeriya, Maria Haigon Velasco, babban jami'i daga ofishin jakadancin ƙasar Swaziland a Najeriya, Florent Gill, da kuma jami'in hukumar binciken sirri na ƙasar Amurka, Charles Smith. A nan kuma hukumar bayar da agajin gaggawa ta Kano SEMA tare da hukumar ta ƙasa NEMA ta ƙaddamar da rabon kayan tallafi ga magidanta 507 da ambaliyar ruwa ta shafa a shekarar 2024. Gwamnan jihar Kano Abba Kabiru Yusuf ne ya tabbatar da miƙa kayan tallafin ga waɗanda suka rabauta a ƙananan hukumomin Kibiya da Madobi da ke jihar. Gwamna Abba, wanda ya samu wakilcin kwamishinan jin ƙai da magance fatara Adamu Aliyu Kibiya, ya jinjina wa hukumar ta NEMA bisa ƙoƙarinta na taimakawa da kayan tallafi a jihar. Ya kuma jinjina wa hukumar ta jiha SEMA bisa jajircewarta na tabbatar da kayan tallafin sun isa ga waɗanda abin ya shafa. Ya kuma ƙara da cewa gwamnatin jihar Kano za ta ci gaba da haɗa kai da gwamnatin tarayya da sauran hukumomin jihohi don tabbatar da tsaro da walwalar al'umma. A nasa ɓangaren, babban daraktan hukumar wato babbar daraktar hukumar ta NEMA a jihar, Zubaida Umar, ta bayyana cewa wannan wata karramawa ce wato wannan wata karramawa ɓangare ne na gwamnatin tarayya a ƙoƙarinta na tallafawa waɗanda ambaliyar ruwan ta shafa. Gwamnan jihar Filato Caleb Mutfwang ya dakatar da aikin haƙar ma'adanai a jihar don shawo kan matsalolin tsaro da suka addabi jihar. Wannan na ƙunshe ne cikin wata dokar iko mai lamba 001 ta shekarar 2025 da aka bayyana wa manema labarai a yau Asabar a birnin Jos ɗin jihar ta Filato. Gwamnan ya bayyana cewa ɗaukar matakin ya zama wajibi sakamakon ƙarin matsalolin tsaro a yankunan da ake yin aikin haƙar ma'adanan a faɗin jihar. Ya kuma ƙara da cewa hakan wani mataki ne game da yawan ayyukan haƙar ma'adanai ba bisa ƙa'ida ba a jihar, waɗanda suka ta'azzara rashin tsaro da kuma yawaitar shigowar masu haƙar ma'adanai baƙin haure ba bisa doka ba. Mutfwang ya ce hakan ya janyo ƙaruwar ayyukan laifi kamar ta'addanci, garkuwa da mutane, safarar miyagun ƙwayoyi da kuma mallakar haramtattun makamai. Gwamnan ya kuma ƙara da cewa wannan sabuwar dokar ta fara aiki ne tun daga jiya Juma'a 21 ga watan Fabrairun shekarar 2025.
Gwamna Caleb ya kuma samar da kwamitin gyara da saisaita harkokin haƙar ma'adanai, wanda Kwamishinan Shari'a na jihar Philemon Dafi zai jagoranta, don tabbatar da aiwatar da gyararrakin. Duk masu kallon mu, kada ku sha'afa, kuna kallon labaran daren ne kai tsaye daga nan Matashiya TV. Za kuma ku iya bibiyar mu a kafofinmu na sada zumunta kama daga kan Facebook, Instagram, Telegram, X har ma da TikTok. Ko kuma ku bayyana ra'ayoyinku a kan lambar waya 08096399266. Kafin labaran su ɗora, za mu karɓi waɗannan saƙonni.
A cikin salo na bazata, kamfanin NNPCL ya ƙaddamar tare da sake buɗe matatar mai ta Warri. Ba mafarki kuke ba, da gaske ne kamfanin aiki yake tukuru domin farfado da ɓangaren a Najeriya yadda za a fitar da 'yan ƙasar daga fargaba akan karanci da wahalar man fetur a ƙasa. A ranar Litinin 30 ga watan Disamba shekarar 2024, kamfanin mai mai zaman kansa na Najeriya NNPCL ya ƙaddamar tare da sake buɗe matatar mai ta Warri da aka kammala aikin gyaranta ta hanyar zamanantar da ita. An kammala aikin gyaranta da kuma inganta ta da kayan aiki na zamani da za ta fara aikin tace gangar gurɓataccen mai 125,000 a kowace rana. Gagarumar nasara kenan. A halin yanzu, matatar mai ta Warri a kullum za ta dinga aikin samar da lita miliyan 4.900 na man fetur da kuma man dizal lita miliyan 2.900, yayin da za ta dinga aikin samar da kalanzir lita miliyan 1.900 a kowace rana. Tabbas, shugaban kamfanin mai mai zaman kansa na Najeriya NNPCL, Malam Mele Kyari, ya yi namijin ƙoƙari da ya tashi haikan har sai da ya tabbatar ya mayar da wahalar man fetur tarihi a Najeriya. Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu da kansa ya saka dawowar matatar mai ta Warri a matsayin manyan nasarori cikin manyan ayyukan da zai irga cewar gwamnatinsa ta yi cikin shekarar 2024. Har ma ya gode wa shugaban kamfanin Malam Mele Kyari da ya jagoranci kamfanin bilhaƙi tare da tabbatar da cewar ya fitar da gwamnatin shugaba Bola Ahmed Tinubu kunya a idon 'yan Najeriya. Ba ma iya Najeriya ba, kamfanin na iya fitar da mai zuwa ƙasashen makwabta. Matatar mai ta Fatakwal da ke aikin tace ganga 60,000 a kowace rana, ga kuma ta Warri da za ta dinga aikin tace ganga 125,000 a kullum, wanda hakan zai tabbatar da wadatar mai a Najeriya. Saura da me, tun bayan dawowar aikin matatar mai ta Fatakwal, farashin litar mai ya fara sauka a Najeriya. Dama ai al'ada ce ta kasuwa, matuƙar abu yayi yawa, farashinsa na sauka ƙasa warwas. Jinjina ga kamfanin NNPCL da shugabansa Malam Mele Kyari. Godiya ga shugaba Bola Ahmed Tinubu. Tabbas 'yan Najeriya na farin ciki da maraba da wannan gagarumar nasara da kamfanin NNPCL ya samar. Wannan saƙo ne daga 'yan kishin ƙasa. Dukkaninmu jikinmu na buƙatar kayayyaki masu gina jiki da ƙara lafiya, amma za mu samu kayan gina jikin ne daga man girki na Alrayyan Vegetable Oil. Ingantaccen man girki na Alrayyan Vegetable Oil wanda aka samar daga ingantattun kayan itatuwa na asali masu gina jiki da ƙara lafiyar jikin ɗan adam.
Babu shakka akwai sinadarai masu inganta lafiyar jikin ɗan adam a cikinsa.
Mun karɓi shawarwarin likitoci da masana kiwon lafiya da suka dinga ba da shawara akan a dinga amfani da man girki da aka samar daga ingantattun 'ya'yan itatuwa. Domin kula da lafiyar jikinmu, muka zaɓi amfani da man girki na Alrayyan Vegetable Oil saboda ingancinsa da kuma daɗin ɗanɗanonsa a cikin girki. Akwai manja da aka samar daga kwakwar manja da kuma farin mai wanda aka samar daga ingantattun 'ya'yan itatuwa na asali. Akwai mazubin jarka mai ɗaukar lita 5, akwai mazubi mai ɗaukar lita 10, akwai babban mazubi mai ɗaukar lita 25. Ana samun sa a ko'ina a faɗin Najeriya. Alrayyan Vegetable Oil, man girki da ya dace da ku.
To madalla masu kallon mu, barkanmu da dawowa, yanzu labaran za su ɗora. Rundunar 'yan sandan jihar Adamawa ta tabbatar da yin garkuwa da wasu limaman mabiya addinin Kirista biyu a jihar. Rabaran Matthew David Dusami da ke cocin Katolika a garin Yola da kuma Abraham Samman da ke garin Jalingo duk a jihar. Kwamishinan 'yan sandan jihar CP Ɗankwambo Morris ne ya tabbatar da garkuwa da limaman na Kirista. Kwamishinan ya ce maharan sun yi garkuwa da su ne da safiyar yau Asabar a cikin gidan ɗaya daga cikinsu da ke Gwaida Malam a ƙaramar hukumar Numan ta jihar. Ɗankwambo ya ce maharan sun sace su ne da misalin ƙarfe 4 na asubahin yau a harin da suka kai garin.
A cewarsa, bayan faruwar lamarin tuni suka aike da jami'ansu don bin sahun 'yan bindigar don kuɓutar da su. Jami'an sojin Najeriya bisa haɗin gwiwa da jami'an 'yan sanda da na sa-kai sun samu nasarar kuɓutar da wasu mutane 25 da shanu 22 da awaki 9 bayan 'yan bindiga sun sace su a jihar Neja. Mai sharhi akan sha'anin tsaro a yankin tafkin Chadi, Zagazola Makama ne ya tabbatar da hakan a cikin wata wallafa da ya fitar a yau Asabar. Jami'an sun samu nasarar ne ta cikin wani sumame da suka kai akan 'yan ta'addan a ƙauyukan Garin Gabas da ke Kundu a ƙaramar hukumar Rafi ta jihar. Makama ya ce nasarar ta samu ne bayan samun bayanan sirri akan 'yan ta'addar inda haɗin gwiwar jami'an suka kai sumame gurin a jiya Juma'a 21 ga watan Fabrairun nan, wanda hakan ne ya sanya suka samu nasarar. A cewarsa, bayan zuwan jami'an gurin sun yi musayar wuta da maharan, wanda hakan ya tilasta musu tserewa zuwa cikinta. Hakan kuma ya baiwa jami'an tsaro damar kuɓutar da mutane da ke tsare a hannun 'yan bindigar. Makama ya ce mutanen da aka kuɓutar sun haɗa da maza da mata, kuma 'yan ta'addar sun kwaso su ne a ƙauyuka daban-daban na jihar, inda kuma aka kai su sansanin sojin domin kula da lafiyarsu kafin mayar da su gidajensu. Aƙalla mutane 12 ne suka rasa rayukansu a yayin wani haɗarin mota da ya afku a kan hanyar Lafai zuwa Agaie a jihar Neja. Haɗarin da ya faru a yau Asabar ya ritsa da maza takwas da mata huɗu. Wani shaidar gani da ido ya shaidawa jaridar Daily Trust cewa mata uku daga cikin waɗanda haɗarin ya ritsa da su 'yan gida guda ne. A yayin haɗarin, direban motar da wasu fasinjoji mata biyu sun tsallake rijiya da baya, inda aka miƙa su ga babban asibitin garin Lafai. Rahotanni sun bayyana cewa haɗarin ya faru ne bayan wata arangama da motar ta yi da wata mota ƙirar bas mai ɗauke da fasinjoji 15 tare da wata tirela a daidai ƙauyen Nami a jihar. Kwamandan hukumar kiyaye afkuwar haɗura FRSC ta jihar Kumar Tsukwam ya tabbatar da faruwar lamarin. Masu kallon mu, duka-duka ƙarshen labaran daren kenan na wannan lokaci. A madadin babban editan da ya tace labaran, Abubakar Murtala Ibrahim, sai 'yar uwa abokiyar aiki Khadija Ahmad Tahir, ni da na karanto Mansur Umar nake cewa mu kwana lafiya.